Hajiya Sadiya tunda ta dawo gida ta shige bedroom ɗinta bata fito ba, sai tunanin neman mafita take amma bata samu ba. A haka jiki ba ƙwari ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta. Tana kwance bacci ya ƙi zuwa mata, sai can ta dinga jin ihun su Daddy da sambatun su kala-kala. Hannu ta saka ta toshe kunnuwanta da su saboda kar ta ji ihun, amma a banza. Tashi zaune ta yi ta fashe da kuka, cikin kukan take faɗin, "Allah ya tsine ma wannan yarinyar albarka, ina mamakin ta yadda Alhaji yake ihu da sambatu akan wannan yaron. Gashi ni abin da yafi komai ban mamaki shine ɗazu-ɗazun nan na ji suna yi, amma gashi yanzu ma suna ƙarawa. Bayan ni Alhaji in yayi tsani sau ɗaya baya ƙarawa, ya gama kenan. In ya tashi mu baya wuce mintuna 30, amma sai gashi yanzu ana neman awa guda. O ni Sadiya, an kawo min jarababbiyar yarinya cikin gida. Banda neman rigima irin na wannan yarinyar, ina ita ina auren sugar daddy. Wallahi dole na nemo wa kaina mafita tun kafin baƙin cikin ta ya kashe ni." Ta yi magana haɗe da yin shiru, can ta ci gaba da magana ita kaɗai. "Yauwa, ɗazu na ji mijin Hajiya Maryam na sambatu kala-kala. Dole ne na ce wa Hajiya Maryam ta kai ni inda ta siyo waɗannan magungunan nata, ni ma na siya na sha ranar girki na na rikita Alhaji." Da wannan shawarar da zuciyarta ta bata ta samu hankalinta ya ɗan kwanta, ta koma ta kwanta. Daddy da Sakina sai da ya awa ɗaya yana haƙarta kafin ya kawo, ya sauka daga kanta ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya shiga saka mata albarka haɗe da faɗa mata kalamai masu daɗi. Sun jima a haka kafin ya sauka daga saman gado ya ɗauke ta cak suka wuce toilet. Wanka suka yi suka fito suka saka kayan bacci suka koma suka kwanta rungume da juna. A haka bacci mai daɗi ya yi awon gaba da su. Sai a lokacin gateman da mom ɗin Zara suka samu bacci su ma. Washe gari Kano, tun da ya sallah asuba bai koma ba, dan yana so ya je Kaduna ya ga ƙanwarsa a yau kafin su wuce gobe. Dan jiya da ya kira Daddy yake faɗa masa za su tafi yawon shaƙatawa jibi, wannan dalilin yasa yake son zuwa ya ga ƙanwarsa kafin su tafi. "Habibi, zan bi ka," Zara ta faɗi. "No, ki zauna, ni ma da wuri zan dawo." "Ai shi kenan," ta faɗi. "Sorry kin ji, wallahi in na je da ke gajiya zaki tunda ba kwana za a yi ba." "Haka ne, ba damuwa, Allah ya tsare hanya ya damun da kai lafiya." "Amin ya Allah my wife," ya faɗi haɗe da sakar mata kiss a saman lips ɗinta. Bayan ya gama shirya har bakin mota ta raka shi, ya shiga mota ta ɗaga masa hannu, gateman ya buɗe mai gate ya ja mota ya bar gidan ya ɗau hanyar Kaduna. Ita ma ta koma ciki, tana shiga ta cire hijab ɗin da ta ɗaura a saman rigar baccin da ke jikinta ta hau gado ta kwanta. Kasancewa da wuri ya tashi ya sa da wuri ya isa Kaduna. Sai da ya tsaya a wani babban restaurant ya yi breakfast tukunna ya ƙarasa gidan Alhaji Nura. Bayan ya shiga cikin gidan ya yi parking ya fito ya amsa gaisuwar gateman ɗin gidan da yake masa, ya ciro wayarsa daga cikin aljihu ya danna Alhaji Nura kira. Har wayar ta tsinke ba a ɗauka ba. Kallonsa gateman ya kalla ya ce, "Yallaɓai, Alhaji kake kira ne?" Kallon gateman ɗin ya haɗu da cewa, "Eh, ko baya nan ne?" "A'a, suna nan. Kawai na san yanzu ba su tashi bacci ba tunda ba su yi bacci da wuri ba." Cikin mamaki Samir ya kalli gateman haɗe da cewa, "Ta ya ka san ba su yi bacci da wuri ba tunda ba bedroom ɗaya kuke kwana da su ba?" "To Alhaji, babu maraba da bedroom ɗaya ɗin tunda ni kaina sun hana ni bacci da wannan ihun nasa. Dan Alhaji yana ji da amaryan nan tasa, duk sun cika mana gida da sambatunsu, na tabbata Hajiya ma sun hana ta," ya ƙare magana. Ajiyar zuciya Samir ya sauke, don ko ba a faɗa komai ba tabbas ƙanwar tasa ba za ta ji zafi ba tunda dai har ta yi ihu ita ma. Haɗa fuska ya kalle ya kalli gateman ya ce, "Wannan shine aikin da aka ɗauko ka yi a gidan kenan?" Cikin sanyin murya ce, "A'a yallaɓai, ka yi haƙuri." Tsaki Samir ya ja haɗe da sake danna Daddy kira. Fitowar su toilet kenan sun yi wanka ya ji wayarsa na ƙara, saurin ƙarasa inda wayar take ya ɗauka ya ɗaga haɗe da cewa, "Ka ƙaraso?" "Eh Daddy, ina cikin gidan ma yanzu haka." "Okay. Baka san part ɗina ba, ka shigo mana." Da to Samir ya amsa kan na yi part ɗin Daddy. "Daddy love, kai da waye ne?" "Wani abokina ne, ki sauri ki shirya ki fito ku gaisa," ya faɗi a lokacin da ya gama saka boxers ɗinsa ya zura jallabiya. "Okay, ga ni nan zuwa," ta yi magana haɗe da buɗe wardrobe ta shiga duba kayan da za ta saka, shi kuma ya juya ya fita. Atamfa riga da siket ta ɗauka ta shirya ta feshe jikinta da turaruka ta shafa powder kaɗan da kwalli da man baki. Ta yi kyau masha Allah, bata ɗaura ɗan kwali ba, mayafi kawai ta ɗauka ta yafa ta yi falo. Yana fita ya ga Samir rusuna da niyyan gaida Daddy, Daddy ya saurin ɗaga shi haɗe da miƙa mai hannu. Kanne ya ce, "Mu gaisa da hannu dai Samir, yanzu kam babu maganar rusuna tunda ni ma ina auren ƙanwarka yanzu." Ɗan murmushi Samir ya haɗe da miƙa Daddy hannu suka yi musabaha. Bayan sun gama gaisawa ciki suka shiga. Kallon sa ya kanne ce, "Ga kujera ka zauna, bari na shiga na kira maka ƙanwarka. Na mata bazata dan bata san kai ka zo ba."
Bai rufe baki bai ji suna "Yaya!" Ta faɗi cikin murna da farin ciki haɗe da nufar inda yayan yake. Miƙewa shi ma yi ya ware mata hannu, tana zuwa ta faɗa jikinsa, ya saka hannu ya rungume ta. Ya irin wannan bazata haka? Na yi missing ɗinka sosai. Murmushin farin cikin ganin ƙanwarsa kafin ya buɗe baki ce, "Ni ma na yi missing ɗinki sosai ƙanwata. Da ƙyar nake kwana saboda tunaninki." Gyara murya Daddy yayi. Duk suka ɗago suka kalle sa. Murmushi ya haɗe da cewa, "To yaya da ƙanwa, ku zauna haka. My beautiful wife, sake shi haka ya zauna ya huta, ya gaji." To kin dai ji me Daddy ya ce ko baby? Oya sake ni mu zauna, ya faɗi haɗe da janye jikinsa daga rungumar da ta yi masa, kannan ya zauna ya kalle ta. Oya ke ma zauna kusa da yaya sai mu hira. Baki ta turo gaba haɗe da zama kusa da shi, kannan ta kalle sa ta ce, "Amma yaya, kwana za ka yi mana ko?" "Kwana kuma baby?" "Eh mana yaya." Ta sake faɗi. "A'a, yamma na yi zan wuce." "Haba yayana, kwana ɗaya fa kawai." Ta yi magana tana shirin yin kuka. "Me zan gani haka? Ke fa yanzu kin zama big girl, don haka ba ruwanki da kuka. Ni wallahi har yanzu baby ce a wajen ka kai da Daddy Love. Haka ne ko Daddy Love?" Murmushi Daddy ya saki kafin ya ce, "Sosai ma kuwa my beautiful wife." Baki ta washe haɗe da mai da dubanta kan yayanta kannan ta ce, "Ka gani ko ya?" "Ƙwarai na gani," ya faɗi yana dariya. Su ma dariya suka ɗan yi, kannan Daddy ya miƙe ya nufi kicin. Tea ya haɗa Sakina, shi kuma Samir ya ɗauko masa lemu. Babban tray ya ɗauko ya ɗaura kayan a kai kannan ya dawo falo. "La Daddy Love, me haka? Me yasa baka bari na zo na haɗa ba? Sorry, amma gaskiya ba za ki iya girki ba. An jima kaɗan kukun da na ce a kawo min za ta ƙaraso insha Allahu, dan ta iya girki sosai." Ya ƙare magana a lokacin da yake dire musu abinci a gabansu. "Samir, ga lemu ka sha kafin a nemo maka abin da za ka ci. Yanzu zan je part ɗin Hajiya na samo maka insha Allah." "No, kar ka damu Daddy, na tsaya na ci abinci a wani restaurant kafin na ƙaraso nan. Don haka lemu ma ya isa." "To shi kenan Samir. Baby, ga tea da bread ki ci kafin a dafa miki wani abu," ya faɗi yana miƙa mata cup da tea da ke hannunsa. Karɓa ta yi ta kalle shi ta ce, "Kai kuma fi me za ka ci Daddy? Ka ga tun jiya da ka shigo baka ci abinci ba. Ni kaɗai na ci, ya kamata kai ma ka ci wani abu. Bari na shiga kicin na duba na ga me ya dace na dafa maka." Ta faɗi haɗe da ajiye cup ɗin tea ta miƙe. Kallon ta ya ya ce, "Kar ki damu my beauty, zan ɗumama pepper chicken ɗin jiya sai na ci. Abinci kuma na tafi da shi part ɗin mom, na ba 'yar aikinta ta ɗumama ta ba mai aiki su cinye." "Ai da ka bar ta ta dafa maka Daddy ka ci," Samir ya faɗi yana mai sakin murmushi. Murmushi Daddy kannan ya kalli Samir ce, "Ka ce matar ta ta iya girki sosai." "Ina fa Daddy, wallahi banda dafa indomie da tea ba abin da ta iya. Banda dafa tea da indomie ba abin da ta iya. Saboda ban zaci za ta yi aure a wannan ƙarancin shekarun nata ba, shi yasa na ce bayan ta gama secondary school zan kai ta makarantar koyon girki, sai Allah ya kawo ka." Baki ta tura gaba haɗe da ce, "Haba ya me haka? Sorry, amma kin san dole a faɗa mai dai ko? Tunda in ba a faɗa mai ba wata ran ai zai sani. Kar ki damu my beauty, wannan ba wani abu ba ne. In mun nutsa zan sa Cuci 'yar aiki ta koya miki komi. Duk da ni ban aure ki don ki girki ba, na aure ki ne don mu zaman aure da ke. Ba ni da matsala da abinci, tunda ina ɗauko ma'aikatan da suka ƙware a ɓangaren dafa abinci, amma duk da haka za a koya miki." Murmushin jin daɗi ta saki haɗe da cewa, "Thank you Daddy Love. Never mind my beautiful wife," ya faɗi haɗe da miƙewa kannan ya kalle su ya ce, "Bari na je na ga me kuku take dafawa." Kai suka gyaɗa kannan ya juya ya fita ya bar su. Bayan fitar Daddy, Sakina ta kalli yayanta kannan ta ce, "Ya ban baka labari ba," ta magana tana murmushi. Shi ma murmushi ya saki kannan ya ce, "Ina jin ki ƙanwata, ba ni na sha." Ajiye tea ɗin hannunta ta tana kallon shi ta ce, "Yaya, wallahi na gano abin da ke saka ka ihu kai da Anti Zara da daddare. Wai yaya, dama haka abin yake da daɗi ban sani ba? Wallahi ya da na san haka yake, da tun ina shekara 10 na ce ka yi min aure," ta yi magana cikin yarinta. "Inna lillahi ƙanwata, wa ya ce miki ana fallasa sirrin gidan aure? Ki dinga shiru da bakinki kin ji? Kuma da kike cewa da kin sani da tun kina shekara 10 kin yi aure, wa ya gaya miki ana yi wa 'yar shekara 10 aure? A 'yar shekara 10 ba a mata wannan abin. In an saka mata mutuwa za ta yi." Fararen idanunta ta zaro waje haɗe da turo baki gaba. Kannan cikin shagwaɓa ta buɗe baki ta ce, "Yanzu yaya, dan na gaya maka shine zaka ce na fallasa sirrin aure? Kai fa yayana ne. Bai kamata na ɓoye maka komi ba. Duk da haka baby, ba a faɗa kowa irin wannan magana. Wannan tsakaninki ne da mijinki, sirrinku ne. Ni in kina da wata shawara ko wata magana daban, wannan ban hana ki ki sanar da ni ba tunda ni yayanki ne, amma irin wannan kan ba a faɗi. Kin ji ko my baby?"
Cikin sanyin murya ta ce, "To yaya." Aya, ba ni labarin kewata dan ban ga alama ba. Haba yaya, me yasa zaka ce haka? Na yi mana. To shikenan, na yarda. A haka dai suka ci gaba da hirarsu. Gidan Hajiya Maryam. Bayan sun nutsa sun yi wanka ne ta fito ta nufi kicin don zuwa faɗa a 'yar aikinta ta haɗa Alhaji tea. Don wannan al'adarsu ne, in sun gama sai sun sha tea. Ita kuma ta sha kayan fruit da aka markaɗa aka saka mata madara har da su lemun da kwakwa da aya. Da dai sauran abubuwa da yake ƙara wa mace ni'ima, duk tana sa masu aikinta su haɗa mata. Da zaran sun yi sun gama ta zubar da ni'iman da ke jikinta take ɗauka ta sha. Kafin ka ce mai wannan ruwa sun dawo sun ci gaba da zuba kamar famfo. Alhaji na ganin haka sha'awarsa ke dawowa sabuwa, ya ƙara hawa network. "Hajiya sannu, me kike buƙata?" "Tea zaki haɗa Alhaji, sai ni kuma ki ɗauko min kayan fruit ɗina ki kawo min." "To Hajiya," ta amsa ta fara shirin ɗaura tea. Har ta juya da niyyar barin kicin ɗin sai ta dawo ta tuna da knocking ɗin ƙofar bedroom ɗinta da ta ji ɗazu. Wannan dalilin ya sa ta juyo ta kalli mai aikin ta Laure ta ce, "Laure, ke ce kika yi mana knocking a bedroom ɗazu?"